Aka Musa. Na gajiya ya aiki. Kai, a haka ba wanda zai ce ruwa kake sayarwa.
Ai kai ma ka daga gani, kai ma ka san sai a hankali.
Me ya faru?
Wallahi yanzu ina can wani guri kawai na jiya suna cewa an kawo ruwa, to na zo Maza maza ka ja.
An kawo ruwa? Da Allah ka sa mun layi yanzu zan zo.
Wallahi gaskiya kai.
Da Allah ka je ka sa mun layi yanzu zan zo. Ka sa mun layi.
Allah malam, dakata da Allah, wai ina za ka ne? Kawai ba komai haka za ka tafi sai wani.
Baba, da Allah je ka, zan taho. Je ka baba.
To ya ishe ni wallahi. Ka bar na cikin gida ba komai, ni gunki ce ko kuma sai ka ce kango, ba abinci ba abin da zaka bani ci. Ka sa magana sa a sama layi na ruwa, to ni ya ishe ni.
Ni da kewaye ajja wani ko kin ga nayi bako zaki zubar min da mutunci.
Ba wani zubar da mutunci baka bani ba ne.
Kin zo ki min taunan terere ne ni? To ni ba na gudun mutumin, duk abin da za a yi min ba haushi nake ji ba. Ko ba nufin kiki min terere nayi bako ba, to ba zan damu ba.
An yi maka.
To ki fice da Allah.
Wallahi sai dai ka wuce, baka isa ka je iwon ruwan nan ba.
Saki ne dai ba zan yi shi ba.
Ruwan nan dai baka isa ka je iwon ba, kana ka tare.
Tallacin sai maganar jaraba.
Kamar da nake da magana jaraba haka kake da shi.
Garbiya mai katuwar murya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na wuni.
Ba ki gane ni ko?
Gaskiya ne.
Ni ƙawar duduwa ce. Amma ba za ki damu ko? Akwai abin da zan gaya miki. Dan Allah, duk abin da duduwa za ta yi miki, ko za ta gaya miki na rashin mutunci, ki kula. Saboda kin ga rashin mutunci da muke yi da ita a mazajen mu, to shi ne Allah ya san da ya sa muka shiga auren mazajen mu, ga wahalar da muke sha a yanzu. Saboda sakamakon ziga da nake mata da ɗauka da take yi, duk abin da za ta yi sai ki kawar da kanki.
To Allah da zan kiyaye. Na gode da shawarar da kika bani. Kuma zan ɗauka in Allah ya yarda.
Allah ki kiyaye ko? Yawwa, sai an jima.
Me? Menene ne? Menene?
Kai ka sa abinci.
Wallahi ba abin da na sa. Wallahi ba abin da na sa. Na dafa shi lafiya lau.
Malam,
Yaushe na zo da gishiri?
me yake faruwa haka? Malam, lafiya?
Ina abincin nan da nake abincin kamar ma gishiri ne zalla.
A'a, haba malam. Biri ya kama da mutum. Kullum ita ce baki, tsohuwa ta zo, yarinya ta zo, mutum bakwai takwas sa zo a rana ɗaya, ana ta kawo mata magani tana barbaɗa maka. Na gaya maka So take ta kashe ka, ka bi Fauziya. Amma in ban da haka kullum magani take barbada maka, kai ka ƙi ka gane. Da an magana ka dinga ganin laifi na.
Tsaya da Allah, tsaya.
Malam.
To na ji, yake an gode.
Za ka ƙara min godiya ma saboda na gani da ido.
To je ki.
Da na faɗa sai a ce sharri ne.
To.
Gare da ka ci da bakin ka kaji.
To je ki.
Gashi na ta barbaɗa maka magani ka ci.
An ji an
So take ta kashe ka, ka bi Fauziya, ta fara sa bakin hijabi.
Ya isa. An kuma gode. Irin wannan soyayya haka da kike mu. Safiya. Ba abincin shi da Allah.
Ah. Mai sumi da ita jin ta so ba sa bakin hijabi tana fatan ta kafa.
Na ce na ji ko? Sai ki tafi ɗakin ki ko? Fitilar sharri. Ce ruwa baya kashe ta ko iska.
Me nake gani haka? Wani kiribibi ne haka? Dan wani samun gindin zama ke ɗauko wani kayan miji ke wanke.
Wannan bakin bibi ba na yi ne dan samu.
Kiribibi ka ban baki.
Na yi ne dan samu lada.
To waye ba samun lada? Kake ga mutane zancen da ba daɗi. Waye ba samun lada? Shi ma malam ban da ƙuruciyar zuciya me zai da ke? Ya auro jikarsa.
Dama fa an gaya min, kin gane ko an gaya min ke kika addabi kishiyar ki har ta mutu.
Ƙwarai.
To wallahi ni na fi ƙarfin ki, kin ji ko?
Wallahi biki ba ƙarfi na ba.
Wallahi na fi ƙarfin ki.
Inda kika zo haka zaki tafi. Nan gani nan bari.
A ganin ki ba.
Shi ma malam ban da ƙuruciyar zuciya me zai da ke? Nuna rana. Kin ga. Za ki ga kwasi. Maza ki wanke ba ni ma wanke zan yi. Kayan malamin ya zo ki gaya masa. Ki gaya masa yi min abin da zai mun. Da yake kin ce na addabi kishiyata. Ke ma sai na addabe ki. Sai na addabe ki. Kuma wanki ba za a yi shi ba in ya zo ki gaya masa. Kama ai ya shiga ɗaki munafuka.
Ni dai ba zan biya miki ba, haka zaki kare.
Haka dai inda kika zo haka za ki fita. Inda kika zo haka za ki fita.
Yawa baka da alhamdulillah.
Yamma ina gajiya. To aka ramu kallahu wani abu ne ya shigan mun duhu.
Na'am.
Shine nake so in nemi sani game da shi dan Allah malam. Ba wani abu ba ne, kullum bani da zaman lafiya tsakanina da iyalina sai rigima. Shine nake so in tambaya, kuma rigimar akan kuɗin cefane ne. Shine nake da tambaya akai da shin wai kuɗin cefane halali ne ko kwa farilla ne ko kwa sunna ne, shine ban sani ba.
To, a kuɗin cefane dai wato ba farilla ba ne. Baya daga cikin sharaɗin da aka baka aure akai. Amma fa cefanen kansa farilla ne. Saboda haka wani irin abu ne ya zo da waɗansu wani irin dabaibayi. Mutane sai sun rarrabe sannan su gane inda aka dosa. Ciyarwa, cefane yana daga cikin ɓangare ne na ciyarwa. Kuma za ka ba mace garin yin abinci ba ka ce ta yi, dole sai ka haɗa mata da abin da za ta yi. To waɗannan abubuwan da zai haɗa miya zai haɗa wa shi yake cewa cefane, har itace ma ana yana ciki. To tun da haka ne, idan ba za ka ba da wannan kuɗin ba kai mai gida, to komai take buƙata ka kawo mata, wannan wajibin ka ne.
Gaskiya.
To shine mukan samu sauƙi saboda kujuba kujuban ba za ta ban mu kowa ya abin da ya ake da buƙata ba.
Gaskiya.
To shikenan sai muke ba da kuɗin cefane.
Gaskiya.
To a wannan kuɗin in ka ba da ₦10, tana yiwa a kashe goman duka, tana yiwa bakwai ce za ta mutu. To mata sai suka ɗauki wannan ragowar kamar wayo suke yi, bari su yi tanadi su ɓoye. Sannan kuma mu kuma maza ba ma tunanin cewa matan nan suna da haƙƙi a kanmu. Idan ya ragowar nan sun ɓoye, haramun ne suka ci. To sai a zo da Allah ma'aurata mi wa kanmu adalci, mi wa kanmu gata.
Gaskiya.
Duk abin da za ka bayar na cefane in ya ragu ka kudurta a zuciyarta ka yafe mata kawai. Ba sai ka furta ba, Allah ya sani, Allah na yafe mata in ya ragu. Kaga kai mata afuwa sai Allah ya maka afuwa cikin harkokinka. Ke kuma karki kaddara wayo kike yi ko cuta ce ko barki dabara ce kina dan tanadin ki dan karki tashi a fayu, duk wannan zancen banza ne. Sai ki kaddara wannan mijina yana da wannan haƙƙin, amma duk da haka zan gaya masa. Kana ba da kuɗin cefa wani lokacin suna hawa, wani lokacin suna kaɗan. To idan ina da shi in sun yi kaɗan ina da shi zan cika maka, amma in ban da shi zan gaya maka cika. Sannan in sun ragu to ka yafe mu.
Gaskiya ka koma wurinta.
Na gode malam, Allah saka, ka yafe mun malam.
A'a, yafiya tana guri na, ni ina ruwa na, ai harkokin kaɗan kallo ne. Ka je gurin matarka, ita ka zalunta. Ka nemi ta yafe ma. Wallahi summa tallahi idan kai wasa yau ka mutu da irin wannan halin, ba kai ba duk mutumin da yake da wannan halin cin matarsa, cin mutuncin matarsa, to wallahi idan ya mutu wuta shi. Saboda Allah ba zai kyala haƙƙin wani ba. Ka je ka ba ta haƙuri, ta yafe maka kuma ka kyautata mata, ka kara mutuncinta.
Na gode malam, Allah saka. Na gode malam, Allah saka. Iliyasin ran nan hacca ne babanta ya zo gani gashi mai dambe.
Ya billahi, ya billahi, ya billahi.
Na gode malam, ka ya. Gaskiya fi sabilillahi na san na tabka kuskure a baya, ko ba haka ba? Kuma na san abin da ya janyo min ko rashin ilimin abun ne. Duk mutum in dai bai san ilimin abu ba zai ta tabka kuskure. Ba ƙaramin tabka kuskure ne a baya ba, ni ban sani ba ashe. Ki auna min ki gani. Hatta da su tsarkin nan da shauransu mutum ashe sai ka san shi, ashe ba haka ake abu da ka ba. Wallahi na samu wani bawan Allah na tambaye shi wanda ya fi ni ilimin abun. Na tambaye shi na ce dan Allah aka ramaka Allahu tambaya nake yi akan game da kuɗin cefa ne. Matata ce ta matsan akan maganar kuɗin cefa ne. Yake gaya min ashe shi kuɗin cefa ne wani abu ne wanda yake lalle ya kamata ne, ba farilla ba ne ba sunna ba ne, ya kamata ne ashe.
An gara da aka samu aka gaya min.
Ashe hakinku ne ban sani ba, na dinka gaya miki magana, na dinka ce miki mutunci. Da kin daka tattawa yanzu shekaran jiyan nan ai sai har waje faɗa.
Gaskiya ya kamata, amma lokacin sai ke ta fushi da ni, muke ta faɗa.
To shikenan. Sa abin da nake ganin wannan ba daidai ne miki ba, ke ma ku dan Allah dan Annabi ki sauƙaƙa mana game da wannan kuɗin da kika tsawwala 2000, yau da gobe sai Allah ki kankare.
To ai kayan ne da tsada.
Kin ga duk tsadar abu in mutum yana da wadatar zuciya ba zai masa tsada ba, komai na Allah ne.
To shi ke.
Duk mutumin da ifana'i da Annabi wallahi ba zai faɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ilimi wani abu ne.
Kaga malamai na gari kenan. Da ana samun irin su
Ilimi wani abu ne, ashe da haka zan tashi a jahili katon ƙauye kurin ne ni.
Ni wallahi banza.
Da katon banza ne ni ashe ban sani ba. To abin da nake so da ke dan Allah, abin da Allah ya hore mu in ka in baki hakkin ki ne, kin ji? Kuma duk abin da ne miki na baya ki yi haƙuri, kin ji?
To shi kenan.
Ba komai in Allah yadda.
Na haƙura, na haƙura. Ai dama shi mutum ana sai
In Allah yadda. Kuma sannan ke ma ya kamata ko ɗan dukuwa ma ki dinka yi ta siyar wannan, ko ɗan surfe haka ki dinka yi.
To ni yanzu me nake da shi ne nake ba ni da komai, makota tun na bi na ciwo bashi, ɗan uwana na gaji da zuwa gun sun ce su ɗan ara min wani abu ko su bana sun gaji da bani.
Ki dubi keken ɗinkin kimaran nan da na sura, kina ja ina ja he kasuwar kurmi. Yan kwanuka.
Ni dai yanzu kawai sai ka bani jari.
Da Allah ɗauko min buta in ɗan kewaya musu.
Kaɗan ba ni jari.
Ashe dama ke kika ɗauke min tsintsiya, kika ɓoye, kika sace, kika ajiye a ɗakin ki sai da tsintsiya ta ƙare kika fito da ita.
Ni da nawa nake amfani.
To ina takin take? Ina takin take? Ina takin take? Nuna min takin. Takin nake neman tsintsiyar nan, ashe kin ɗauka kin jefa ta a cikin ɗaki. Sai da kika ta ƙare, kika fito da ita don munafunci.
Haba yaya, ni ma ina da tsintsiya na yaushe na
To ban ga taki ba. Munafuka kina tsintsiya kika ɗauki ta kika sata ma.
Ni dai kan gaskiya iya yi sai Allah.
To da ke za ki iya mun?
Ke me yasa ina ganin girman ki yaya ba?
Ki daina ganin girma na. Ne mun wani iya yin tsiya. Ki daina ganin girma na. Girma na ɗin me yake gani?
Ni ba zan daina ganin girman ki ba saboda ai kin girme ni, kin haife ni.
To ni ki daina ganin girma na.
Ya haƙuri, zan siyo miki tsintsiya.
To kina da kuɗin so tsintsiya kika zo haka kika saci tawa kika yi min halin bera. Kin sace tsintsiya kin saka a ɗaki kin gama shara.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Saboda mana yana ɗaure miki gindi.
Ya haƙuri.
Me kike irin wannan?
Kai.
Kina ina?
Malam. Tsintsiya ta ta ɗauke. Sai da ta ƙare ta fito da ita, ni nake ta neman tsintsiya. Ban ga tsintsiya ba. Sai da ta ƙare ta fito min da tsintsiya ta ajiye a nan. To ka auro mai halin bera.
Zuwa.
Malam.
Ta kai farcen ɗan gurin hannunki ba. Amma ita kike rigima da ita saboda tsintsiya. Kaddara ɗauka ta yi ta amfani da ita ko ma ta kakkarya ta haka. Yanzu matar da na auro bata mutuncinta bai wuce tsintsiya a wurinki ba. Matar da na auro. Kuma yanzu ke in baki shirya da wannan yarinya ta zama mutuniyar kirki ba, bata zama mai fitina ba, ta yi faɗa da ita. Yanzu idan faɗa ya halatta mata su faɗa, ya ke ya halatta ke ki faɗa da wannan? Daga sanda kika fara sanin dauɗa a fuska a wanki zuwa yau, kin wanke wannan yarinya ya fi sau 100. Daga sanda aka kawo ki gidan nan, wanke wanken fuskar ki ya girmi wannan yarinyar. Ya mutum zai zama haka. Kullum shi kenan kina ci gaban sarkin baka yana daɗa ninkuwa daji yana cewa ya ci gaba. Ina daɗa banka kansa jeji shi na cewa yana ci gaba. To wannan hauka ne. Idan kuma baki kiyaye ba, to kuma abubuwan da suka faru baya wanda ya faru a kansa yana nan. Kin gane? Kuma idan baki hankali ba, wallahi zan miki raunin da ba zai warke ba.
Ashe ko ni ma ko zan raunana ta. Zan raunana ta. Saboda ka auro wannan koɗaɗɗiya? Wannan koɗaɗɗiya da ka auro? Za ka fita ne. Ke kuma za ki gaya ma aya zaƙi. Bari malam ɗin ya fita. Ba ina ɗaura miki gindi ba? Lalle. Har da za ka raunana ni akan wannan?
Kin kiyaye kalmominki? Za ka fita ne, bari malam ɗin ya fita. Kin kiyaye su?
Eh.
Bari mu fita.
To ta fito kuma ta faɗi abin da ta faɗa. Ka zo ka same ta a ɓalle. Sai na ɓalla mata ƙugu. Ba kuma abin da za a yi. Tutiya ka dai ka ce za ka sake, to ba zan fita ba.
Abin da ka yi min, irin nasihar da ka nuna min a rayuwata, na gode madalla.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara Annabi Muhammadu daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gode malam. Allah malam, ilimi ko shine komai. Ba ƙaramin jahilci na tabka ba a baya, kuma sakamakon me ya janyo min rashin ilimi.
To, madalla, to sai a kula.
Na gode sosai.
Saboda mutane ne muka zama lalatattu ko kuma muka mai da kanmu kidahumai ko kuma muka yi ƙoƙarin cutar da kanmu da rashin sani. Ba mu da karatu kuma ba ma zuwa makaranta don neman sani. Amma yadda mutane suke wa matansu farashin bayi, wannan shine matsala. Wai kawai mutum ya dinga kallon matarsa ita ce kaskantacciya kamar baiwar gidansu. Ba kai mata kallo na mutum da mutuntakarsa, sai ka dinga kanin kawai a idanunka ma a rena take. Wallahi Allah ba san ka rena masa bawa. Bayan hidimar da take maka wadda ta haife ka, irin hidimar da wannan take yi wadda ta haife ka ba za ta yi maka ba. Irin hidimar da wannan take yi maka wadda ka haifa ba za ta yi maka ba. Da farko dai ita ce za ta dafa maka abinci cikin yadda kake so ta kyautata shi, ta kuma kawo maka shi a lokacin yadda yake so. Ka bar gidan a kace-kace, ita ce mai shara. Kai ba kai kake share ba, za ka zo kuma ka samu gidan tas, ka lalata shimfiɗa ta gyara, ka lalata ban ɗaki ta gyara, ka je kai wata matsala ta dattinka ta gyara. Babu wanda ya san wannan sai Allah. A ce wai wannan ka ɗauke ta ba ta da hankalin da za ka yi magana da ita, ashe ba kai mata adalci ba.
Wallahi haka ne.
To yadda kake da dama da tunani da basira, haka take da tunani da dama da basira. Kuna da daidaituwa gurin hankali, kuna da daidaituwa gurin nasaba, kuna da daidaituwa a addini. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ba ta girma, ya baka girma, ya karrama ta, ya karrama ka. Abin duk da kake zuwa ka yi a waje, ita ce za ta ɗauki nauyinka in ka zo cikin gidanka.
Kake.
Amma mutane sai su dinga kallon matan soyayya kawai kamar waɗansu dabbobin da suka ɗaure. Yadda mutane suke kallon matansu a ƙasƙance kuma ba su suke kyamar su yi musu kyauta. Nawa kake biyan ta take ɗaukan cikinka? Cikin ƴaƴan da ɗanka ne, ɗanka ne kai in an ce ka yi ciki ka yi naƙuda ka haihu ba za ka yadda ba. Amma aka ɗora musu al'ada, aka ɗora musu ɗaukan ciki, suka ɗauka kuma suke kula da abin. Zaman ɗan kusan kwana 270 ko abin da ya sama ko abin da ya gaza kaɗan. Yana cikin cikinta kwana 270, ka auna ka yi tunani da kanka.
Nawa ka biya ta?
Wallahi ko
Azabar da take ci wurin haihuwar nawa ka biya ta? Tana sana cewa an ce mai ciki kafar ta ɗaya tana lahira ne, ɗaya tana duniya. Ba ta da yaƙinin za ta rayu kafin ta haihu, amma ta jure ta yadda ta haihu, ko ta mutum ko ta ran, Allah ya raya ta, ta haihun ta haifa. Kuma da ta haifa, ɗan da ta haifa ko yadda ta haifa ba za ta ɗau kowane irin abinci ba a duniya, sai wannan ruwan nonon da yake jikinta shi za ta ɗauka ta bashi.
Kash.
Nawa ka biya ta? Ko ba biyan ta za ka yi ba. Yaron ya fitsari, yaron ya kashi, yaron ya ɓata mata, ta ɗauka ta ta wankewa. Kuma lokacin da take wancan faman jego take ɗaukan fitsari da kashin yaron, kai fa baka ɗauke mata ya dafa ma abinci ba, sai fa ta dafa ma.
Kake.
Kuma in ka dawo baka, in ka ga wani guri ba za ka dinga tsaki an ba guri ba shara. Kuma sannan duk da wannan abu, idan ka gama, idan buƙatar ka ta ɗa namiji ta tashi, ba za ka yi mata afuwa ba cewa gashi kana da ta nema wahalhalu da yawa a gida, ba za ka haƙura ba, sai ka kirawo ta kuma sai ta biya ma buƙata.
Kake.
Ya wallahi matar aure babba ce wallahi, idan ba mu girmama su ba za mu shiga cikin haƙuba wallahi.
Wallahi, wallahi haka ne. Na gode malam.
Kar ka yadda matarka ta jefa ka cikin halaka wallahi.
Kai. Inna lillahi.
Rungume ta, ka girmama ta, ka kyautata mata. Duk abin da za ka yi na kyautata yi, ka kyautata matarka, ba ka da mata.
Lillahi. Inna inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa, da haka mutane su kula da wannan zamantakewar da yadda take. Allah bai bar komai ba sai da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, manzo kuma sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da komai. Yawwa, Allah sa mun dace. A dai sai haƙuri.
Malam, gaskiya ni wannan zaman yunwan ya ishe ni. Wai kana sane ko ban ci abinci ba yau a gidan nan kwana 3?
Safiya, yake faɗa ne.
Gaskiya zaman yunwa ya ishe ni a gidan nan. Yanzu ka yi adalci kenan? Yarinya ta da miji, kawai ka sauwaƙe min ya isa. Ka duba yadda na lalace. Duk na zama wata iri haka. Yunwa kwana 3 a gidan nan babu abinci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Safiya.
Na'am yaya.
To, kin dai gani. Ji ya kori gani. Ana malam malam. To ga dai malam. Ya barki da yunwa, in ne magana a ce menene menene, duk an ɗauki zafi an ɗora kaina, ina magana kina ganin kamar cewa ba na son ki zauna a gidan nan. To wani malam ana malam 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 ko malam malam. Ai malam malam ne kai ba malam ba. Saboda haka kuma sai ki san na yi.
Ni dai malam kawai ka sauwaƙe min.
A'a to shi dai fi sauƙi, ni ma kuma haka. Mu fashe mu ban maka gida.
Ke ma
Eh. To wane hadda ne?
haka
Yo ni zane na fiki?
To, na yi mamaki Safiya da wannan magana ta fito daga bakin ki. Ke kuma ba na mamakin dan kin faɗi haka. Amma an zo bakin gaba dukan nan. An zo bakin gaba. Ni dai na aure ku don Allah. Kuma ƙwaya ban taɓa ciyar da ku na haramun. An zo halin da ban sami ikon abin da zan ba ku ba. Ke kin san komai. Tun daga sanda aka kawo ki nan zuwa yanzu. Idan ina da shi yaya nake yi kin sani. Idan ba ni da shi yaya nake yi kin sani. To yanzu an kai gwiwar da ba ni da shi. Safiya, na yi mamaki yadda nake ganin karamcinki da tarbiyyar da kika samu gurin iyayenki da ilimin addini da kika samu, amma a dinga ɗora hankalinki da tunaninki da hankali da iliminki ana ɗora su a faifai ana cakuɗa su. Wannan kuskure. Matar duk da take ambatan mijinta ya sake ta, wannan matar fa mala'ikan rahama ne, mala'ikun rahama suke tsine mata albarka.
To malam an daina cewa saki. Sawwake. A sawwake kawai.
Ba daidai ba ne. In kika nemi saki to ba ki iyayenki wakilci na gari ba. Ke ma da kika nemi wakilci ba ki iyayenki wakilci na gari ba. To amma duk mai sauƙi ne, wadda duk take son saki a cikin ku ta je ta kawo takarda.
A'a ni baran tashi, ke zauna.
Wannan abu kuma mai sauƙi, kiɗan ganga da lauje. Har a nemo takarda. Wannan abu mai sauƙi, kiɗan ganga da lauje. Ƙarin jan ka takarda. In ɗauko haɗakin?
A'a.
A'a. Duk tare za mu.
Sake zo ki faɗa min wannan. Miji wanda ya fi shi, wanda ya fi miji mukami a gurin mata sai Allah da Annabi kawai. Mata abin da Allah ya halitta a wurin miji, kowaye mace mijinta ya fi kowa girma banda Allah ta'ala da manzon Allah. Su ne kawai suke sama da miji wallahi a gurin mata. Amma ki kiyaye ki haƙuri. Eh, daidai ne abin da kike nufi. Ina gani da ke nake hutawa, ke ce sanyin gida ne ya ce, ke ce mai bana haƙuri idan wata musiba ta faru, kuma ke kike jurewa in an miki ba daidai ba. A ce yau ke ki aka ziga ki, aka ɗora hankalinki aka yi biya mijinki da saki a gida daidai ne. Ko da wasa kake sake yin
To, ya aka yi munafuka ina jin kina ce a yi haƙuri. Tun da kika ce duk da za a haɗa a sake ni. Munafuka, ke kika fara ci a sake ki. Na fita kika ce wani na tafi ko takarda kika ce wani wai haƙuri. Gaba ɗaya muka yi mana tun da duk gaba ɗaya muka da yake ya samu.
A'a, ba zan iya rabewa ba.
To,
Ke ma za ki ba da haƙurin ne?
ba da haƙuri ne.
Ita ta bani haƙuri, na ce wanda yake buƙatar saki ya je kata.
Ba zan ba haƙuri ba, ba zan iya zama da yunwa ba. Ka ce babu babu.
A sake
Ni da ina haƙuri da babun. Kana ba ka ba ka da shi ka tara ka kukulla muka zauna da yunwa auro ta.
wa duk wacce take buƙatar sake ta kawo takarda da biro a bata. To yanzu dai saki ke so.
A sake, a sake.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salam. Gajiya. Lafiya lau.
Kuma Alhaji Sagir ne dan ta gaba ba da haƙuri. Da ya tambaya muka su ne ba wannan ya ce kai maka wai zakar ka ce ya fita ta ka wannan ba ta ba miliyan 2. Eh,
To ai sai a haka ba?
a kai taka ce kawai wannan.
Oh, madalla, madalla. Abinda za kai je kan makaranta haɗu.
A ta lafiya.
Allah riƙe su. Shiga da su ɗaki.
Ke, kika, malam ya kai mun haka. Yaya kai haka malam?
Ina wani aiki ne, bari in ƙarasa abin da nake.
Ba wani yaya malam. Ina da arziki na zo take ni ba inda za ni ina nan da za ki mutu jaka ko sai jikinki ya ga malam zan tashi shiga ɗakin yarinyar nan in ɗauko jakar.
Kin kya shiga ɗakin matar wani?
A to ni ba matata ba ce?
A yanzu ai ni ina da wani niyya daban.
To wace niyya kake da ita?
Kin ga Allah.
Zai takarda a hannuna kuma in ka sake ni ma ba zan fita ba.
To za su hana in yanke hukuncin da na da
In na fita ko? In na fita ko? In ga kuɗin miliyan sannan kuma in bar su.